Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima wal khatim sabaq nasir al-haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadari wal azim. Da fatan kowa ya tashi lafiya, alkhairin cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Sharrin da cikin wannan rana kuma Allah ya kare mu, alfarman sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, ga wani sirri wanda muka kawo muku insha Allah, sirri ne na tasarifin kuɗi in Allah ya yarda. Insha Allah kuma in dai aka daure aka yi wannan shi dai, shi wannan sirri gaskiya yana da wato matuƙar wahala, amma in dai aka yi ɗin to insha Allahu za a samu dacewa in Allah ya so ya yarda. Kowane irin samfurin kuɗi kake so za ka sa guda ɗaya. Amma in har mutum yana so ɗin da ke wato abubuwan namu suna da tsayi, maganganun suna da tsayi, shi yasa ba zai zamanto a ce duka mun ba da su gaba ɗaya a nan ba. Amma in dai mutum yana so ɗin zai iya bibiyar mu insha Allahu, sai mu yi mar bayani yadda ya kamata. Ga yanda zai yi. To insha Allahu na farko dai za a samu samfurin kuɗi guda ɗaya. Ko dala ko euro ko kuɗinmu na Najeriya 1000 shine dai ƙarshen kuɗinmu na Najeriya. To za a iya samun sa, za a samu sabuwar ƙwarya, sai kuma akwai wani turare. Wani turare ana ce masa shambutu. Sai kuma wururrukan da za mu bayar. Saboda ke kamar da muka gaya muku ne, abubuwan suna da tsayi. Amma in dai mutum ya bibiye mu ga nan dai ko ta WhatsApp ne, duka za mu yi mar bayani yadda zai bi abubuwan dalla-dalla, inda zai fahimci mu. Ba zai yiwu a ce mun ba da abubuwan, wato bidiyon namu zai yi tsayi da yawa ne. Shi yasa kuma in ya tsayi da yawa ba kowa ne zai tsaya ya ji shi ba. Shi yasa. Amma insha Allahu in mutum ɗin ya bibiye mu insha Allahu za mu mar bayani. Yadda yanzu ga azumi ya doso, insha Allahu kowa dai na so dai, kuma ga yanayin ƙasar mu yadda yake ciki. To insha Allahu in mutum ya daure wannan ɗin, to da yardar Ubangiji za a rufa juna asiri in Allah ya so ya yarda. Sai dai in mutum ba shi da siyan kuɗin wannan turare, amma dai kan kuɗin siyan turaren nan in Allah ya so ya yarda za a samu nasara.